Dukkanin wanda suke mana fatan alkhairi, muna yi musu fatan alkhairi. Kuma muna godiya da ziyara da gaisuwa da ake ta yi a koda yaushe. Kamar dai yanda na yi bayani a bidiyon baya da ya wuce, idan akwai wani issue tsakaninmu da mutum ko wane ne shi, to zai iya yin magana ta WhatsApp ɗin, tunda WhatsApp ɗin alhamdulillahi ya dawo da yin aiki. Sakamakon dai ɗan complain da muka yi, kuma alhamdulillahi Allah ya sa an gyara. Idan kuma akwai wani alkawari dai da muka yi da mutane, irin wanda ya sai magunguna hakan nan, ko kuma akwai alkawari na wani aiki da muka yi da su ba a cika alkawari ba, to da fatan za a yi haƙuri a yi mana magana ta WhatsApp ɗin insha Allahu ta'ala, saboda mun rasa contact na mutane da dama, tunda ba saving muke yi na number ba. To kaga idan aka yi magana insha Allahu ta'ala za mu ga lambar mutum, kuma mutum zai yi bayanin shi wane ne, ga kuma alkawarin da muka yi da shi. Alhamdulillahi, yau za mu yi bayani akan wannan Ismullahi Azim na mai suna Nura. Dukkanin mai suna Nura, duk abin da yake da buƙata a gurin Allah, lafiya, kuɗi, gida, da duk wani abu da ka sani na rayuwar duniya da lahira, ban rage maka ba. Duk wani abu da ka sani, in dai za a kira abun da sunansa buƙata, to idan ka lazumci waɗannan sunaye na Allah Subhanahu wa ta'ala, bi iznillahi ta'ala, alfarma Annabi, za a ga ijaba tana sauka. Za mu yi bayanin su yanzu insha Allah da yadda za a yi aiki da su. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan gida namu mai tarin albarka, wanda yake sanar da mu fa'ida ta ayoyin Alƙur'ani da kuma 'ya'yan itatuwa mabambanta. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi bayani a farko cewar za mu yi bayani akan Ismullahi Azim na mai suna Nura. An sani suna Nura yana da harafi guda uku, akwai nunun, akwai wawun, akwai ra'un. A ɓangaren ramli da hisabi kuma, a ɓangaren abjada, sunan Nura idan ka narka shi za ka ga ya baka adadin wannan harafi guda uku, za ka ga ya baka adadi 256. Shine adadin suna Nura. Duk mai suna Nura idan yana da buƙatar wani abu a gurin Allah, to waɗannan su ne sunayen Allah Subhanahu wa ta'ala da zai lazumci karantawa sau 256. Ya Nuru, ya Wakilu, ya Ra'ufu, ya Nuru, ay, afuwan, ya Rafi'u, ya Nuru, ya Wakilu, ya Rafi'u, 256. Ko ka karanta ya Nuru, ya Nuru 256, ya Wakilu, ya Wakilu 256, ya Ra'ufu, ya Ra'ufu, afuwan, ya Rafi'u, ya Rafi'u 256, ko ka karanta su a jere, irin misali ya Nuru, ya Wakilu, ya Rafi'u. Insha Allahu ta'ala, su ne waɗanda za ana karantawa. Ya Rafi'u, ba ya Ra'ufu ba, ya Rafi'u. Haka za a karanta, za a ga ijaba ta sauka. Bayan an karanta, kafin a karanta a yi wa Annabi salati. Idan an gama karantawa, a yi wa Annabi salati, a faɗa Allah buƙatar da ake da ita, duk girmanta Allah zai biya. Kowace irin buƙata ce ta duniya da kuma ta lahira, Allah zai bayar da wannan abin da aka roƙa, insha Allahu ta'ala. Ga waɗanda suke da buƙatar abubuwa, ma'ana irin magunguna haka makamantansu, To a iya yi mana magana ta WhatsApp ɗin insha Allahu ta'ala. Kuma dai ina mai ƙara ba da haƙuri akan dukkanin wanda ba mu yi maganar da su ba ta WhatsApp ɗin, sun yi magana ba mu samu damar yin magana ba, da fatan za a mana afuwa, yanayi ne na ayyuka. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a karo na gaba. Haza wassalam. Na bar ku lafiya.